أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka domin ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafinmu mai suna Al-Ishmawi. Idan dai ba a manta ba, a lokacin da ya gabata mun fara karatu ne akan abin da ya shafi mustahabban sallah. To ba mu kammala mustahabban sallan ba sai lokaci ya mana halin nasan. A yau kuma insha Allahu ta'ala za mu ci gaba. Mun tsaya ne a daidai inda malam ɗin yake cewa wal kunutu, da kuma karatun alkunutu. A mazhabar Malikiya, a sallan asbahi a raka'a biyun ƙarshe idan aka karanta Fatiha da sura, akan karanta alkunutu. Wa huwa, idan baka san alkunutun ba, lafazinsa wanda yake zaɓaɓɓe a gurin Imamu na Maliku shine: Allahumma, ya Allah, inna nasta'inuka, muna neman taimakonka, ai bi ma'ana natlubu minka alma'unata ala muhimmatil umuri, muna neman taimako ko agaji a gurinka kai kaɗai ya Allah, akan waɗansu al'amuranmu waɗanda suke masu mahimmanci. Wa nastaghfiruka, sannan kuma muna neman gafaranka ya Allah, muna neman gafaranka a bisa ga dukkanin laifuffukan da muke yi, wanda muke yi na ɓoye da wanda muke yi a bayyane, da wanda mu muka sani da ma wanda ba mu sani ba. Wa nu'minu bika, sannan haka nan kuma muna yin imani da kai, ma'ana nusaddiku bi rububiyyatika, muna gaskanta samuwarka ya Allah, cewa muna gaskantawa lalle kai ne wanda ka ƙagi halittan abubuwa, sannan kuma kai ne kake ba da tarbiyya ga halittu. Yanzu misali, ko da girkin da matayenmu suke yi, ku duba, ga an maka miyan kuka ko miyan kuɓewa, babu wata aya da take karantar da yadda ake haɗa miyan kuka. Babu wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake koyar da yadda ake haɗa miyan kuka. Wannan ilhama ne, ko in ce ilhama ce daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake yi wa bayinsa. Abin da zai baka mamaki shine ya aka yi ma ɗan adam ya gane cewa idan ya ɗauki ganyen kuka, in ya busar da shi, ya daka shi, ya haɗa shi da daddawa da magi da wake, zai yi daɗi. So wannan shine abin da zai baka mamaki. Sannan sai ya ce wa natawakkalu alaika, muna fawwala al'amuranmu duka zuwa gare ka ya Allah, ai bi ma'ana nufawwidu ilaika jami'a umurina, muna fawwala maka dukkan al'amuranmu. Wa nusni alaika, haka nan kuma muna yaba maka alkhaira kullahu, akan dukkanin alkhairan da kai mana. Mu sani Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda a ce za ku ɗauki alkalami da tawwada da farar takarda ku ci gaba da lissafo ni'imomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ba za mu iya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa subhanaka la nuhsi sana'a alaika anta kama asnaita ala nafsika, au kama qala rasulu sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tsarki ya tabbata a gare ka kai Allah, Ba za mu iya kididdige lissafo ainihin yabonka ba kamar yadda kai ka yabi kanka ya Allah. Shine ma'ana wa nusni alayka alkhaira kullahu, muna yaba maka a dukkan alkhairai da kai mana ya Allah. Nashkuruka, haka nan kuma muna gode maka ya Allah a bisan dukkanin ni'imomi da kai mana. Ku dubi ni'imomi da Allah maɗaukakin sarki ya yi mana. In faɗi magana ka fahimta, ka faɗa in fahimta. Yanzu inda a ce zan juya Hausan da nake yi in dawo yarenmu na Barbarci, yarenmu na Bare-bari, in ba wanda yake jin Barbarci ba ko kuma Bare-barin ba, babu wanda zai fahimci me nake cewa. Kun ga wannan shi ma ai ni'ima ne babba. Haka nan kuma wani zaka gan shi ga kunnen ga komai, duk maganar da za ku yi baya ji, ga kuma wani nan an rufe masa idon baya kallo. So saboda haka nashkuruka ya Allah, muna gode maka a bisa dukkanin ni'imominka. Wala nakfuruka, haka nan kuma ya Allah ba ma kangare maka, ba ma kangare maka, ko kuma ba ma kangarewa a bisa, ba ma butulcewa a bisa ga ni'imomi da kai mana. Wa nakhla'u laka, haka nan kuma muna kaskantar da kai, ma'ana muna kaskantar da kawunanmu a gare ka. Wa nakhla'u, haka nan kuma muna jefar da dukkan, wato abin da ake nufi da wa nakhla'u shine muna jefarwa daga dukkanin wani itikadi wanda yake na sauran addinai. Duk wani addinin da ba addinin Musulunci ba ne, muna jefar da shi, ba ma kudurce shi a matsayin addini. Duk yawan mabiyanta wannan addini, duk yawan kuɗin da ake kashe mata, duk yawan masoyanta, in dai ba addinin Musulunci ba ne, muna jefarwa, babu ruwanmu da ita. Shine kalman wa nakhla'u. Haka nan kuma wa natruku man yakfuruka, haka nan kuma muna rabuwa, muna yin baran-baran man yakfuruka, duk wani wanda ya kangare maka, ma'ana fala nuwalihi, ba za mu jibince shi ba, bil mawaddati, da ainihin soyayya, wa sadaka, da kuma ainihin abota. In dai ba musulmi ba ne, babu ruwanmu da shi, ba za mu nuna masa soyayya ba, ba za mu yi abota da shi ba. Shine kalman wa natruku man yakfuruka. Allahumma ya Allah, iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bautatawa, ba ma bautatawa kowa, ko da ma mala'ikan Allah ne, ko da ma annabin Allah ne wanda aka aiko shi, ba ma bautawa kowa, tunda Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni, ya ce wala kad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Allah maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa mun aiko wa cikin kowace al'umma, mun aiko mata da manzo. Waɗannan manzanni idan suka zo, abin da suke cewa shine ani ibudullaha, ku bautata wa Allah shi shi kaɗai ɗinsa kwallin kwal, wajtanibu tagut, ku nisanci bautawa tagutu, ko ku nisanci bautatawa shaidanu. Shine sai malam ya ci gaba da cewa wa natruku man yakfuruka, mukan ƙyale duk wanda ya kangare maka, babu ruwanmu da shi, ba za mu nuna masa soyayya ba, ba za mu ainihin abota da shi ba. Allahumma ya Allah, iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bautatawa, walaka nusalli, haka nan kuma don kai muke yin sallah. Ku dubi an keɓance sallah baina sa'iril ibadat, me yasa? Saboda girmanta, saboda muhimmancinta. Idan wato mu sani sallah ita ce wato lamba ta biyu ba da shahadataini. Bayan mutum ya yadda ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, abu na biyu shine as-sala, ita ce sallah. Sannan kuma malam ya ce wa nasjudu, haka nan kuma kai don kai kaɗai muke yin sujuda, muke ɗaura goshinmu da hancinmu da tafuffukanmu da gwiwoyinmu da kuma kan yatsunmu. Wa ilaika nas'a, don wato muna yin tafiya domin ɗa'arka, muna tafiya domin ɗa'arka. Haka nan kuma malam ya ce wa nahafidu, Kalma ta nahfidu, abin da yake nufi da nahfidu shine, ma'anansa shine muna kwaɗayi, muna fata, narju rahamataka, ƙaunar rahamarka, wa nakhafu azabaka, muna tsoron azabarka, aljidda, wannan azaba taka wacce take da radadi, wacce take da zafi. Inna azabaka, lalle azabarka ya Allah, bil kafirina, wato ga kafirai, mulhikun. Kalma ta mulhik, wasu malamai sun fassara shi da cewa sabitun, ma'anar tabbatacce ne. Wasu kuma mulhikun suka ce mai ruskuwa ne, ma'ana lahiq. Malam ya ce wal kunutu, shi dai al kunutu, la yakunu, ba a yinta, illa fi subhi, sai dai a cikin sallan asubahi, khasatan, a keɓe, ba a yi a sauran salloli a mazhabar mu ta Malikiya. Wa yakunu, haka nan kuma ana yin alkunutu ne kabla ruku'i, kafin a yi ruku'i. Wa huwa sirrun, sannan kuma ana yin alkunutu ne a ɓoye. Wa tashahudu, da kuma karatun tahiya, wanda a nan za mu kwana sai a darasinmu na gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harce, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana, domin shi mai yafiya ne. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatu masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana ilahirin matsalolinmu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.